Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce dole manoma a ƙasar su ƙara duƙufa wajen noma isasshen abincin da zai wadatar da ƙasar, saboda gwamnati ba ta da kuɗin da za ta iya shigo da abinci daga wajen ƙasar. Shugaba Buhari ya ba da wannan shawarar ne lokacin da yake tattaunawa da manema labarai a fadar gwamnatin ƙasar bayan idar da sallar Idi. Bayanin nasa na zuwa ne a lokacin da ake ci gaba da nuna damuwa kan ƙarancin abinci da ake fama da shi a wannan lokacin na annobar corona da kuma tashin farashin kayan abincin a ƙasa mafi yawan jama'a a Afirka. A cewar Hukumar Abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya, tun kafin annobar corona, manoma ba sa iya samar da abincin da zai iya ciyar da al'ummar ƙasar miliyan 200. Kodayake noma shi ne babbar sana'ar da 'yan ƙasar suka fi yi, amma gwamnatoci daban-daban sun yi watsi da shi, inda suka mayar da hankali kan man fetur, wanda kasuwarsa ta yi muguwar faɗuwa saboda annobar corona. Gwamnatin Shugaba Buhari ta daɗe wajen bunƙasa aikin gonar shinkafa, inda ta riƙa yi wa masu shigo da shinkafa 'yar Thailand ta hanyar fasa-ƙwauri dirar mikiya, sannan ta rufe iyakokinta. Kafin wannan lokacin, Nijeriya tana shigo da shinkafa fiye da tan miliyan 1 daga Thailand duk shekara. Yanzu tana bari a shigo da shinkafa 'yar waje ne kawai ta hanyar iyakokin ruwanta, inda take sanya haraji mai yawa. Farashin abinci ya yi matuƙar tashi a Najeriya tun da annobar corona ta ɓarke, kuma kuɗin shigar da ake samu daga man fetur ya yi matuƙar raguwa saboda farashinsa da ya faɗi. Asusun Bayar da Lamuni na Duniya ya yi hasashen cewa tattalin arzikin Najeriya zai tsuke da kashi 1.5 a 2020.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.